Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dangane da jarabawan da ɗalibai masu neman jami'ar musulunci na Madina za su yi ranar Asabar mai zuwan nan, 25 ga watan Rajab, wanda ya daidai da 25 ga watan biyu, shekara ta 2022. To, yanda abun yake shine yana da kyau ɗalibai su kiyaye wasu ababe kamar haka. Na farko, ka sani wannan jarabawan sau ɗaya ake shigansa. Idan ka shiga sau ɗaya shi kenan, ba ka da daman shiga na biyu. Kuma duk wanda bai samu daman yin wannan jarabawan ba, to kusan wani dama mai girma ya kuɓuce masa, saboda sharaɗi ne na mufadala nihaiyan wajen zaɓen ɗalibi a bashi gurbin karatu a jami'ar musulunci na Madina. Don haka yana da kyau ɗalibai su kiyaye matuƙa da gaske. Sa'an nan kuma mutum ya sami data isasshe wanda zai ishe shi. Sa'annan mutum so samu inda waya zai iya samu waya wanda take da 4G. Kar ya sami irin waya mai ƙaramin network ɗin nan, irin 2G ko 3G ɗin nan, zai iya bashi matsala. Sa'an nan kuma idan ɗalibi ya shiga wannan jarabawan, kar ya danna back. Yana danna back kai tsaye zai yi submitting ɗin jarabawan, zai nuna ya gama. Sa'an nan kuma idan ya nuna maka ka gama kuma shi kenan, ba dama ka sake shiga, kuma babu wani lokaci da suka ce za su sake sakawa ɗalibai. Kuma wannan shine zai baka dama da za a tantance ka na ƙarshe a baka gurbin karatu a wannan jami'a mai albarka. Don haka yana da kyau ɗalibai a kiyaye matuƙa da gaske. Sa'an nan kuma so samu, kamar yadda na gaya muku, a samu 4G ko kuma a sami system kwamfuta kenan, zai taimaka matuƙa da gaske. Sa'an nan kuma in za a shiga jarabawan, a shiga ta irin Google Chrome ɗin nan ya fi dacewa, ya fi kyau da wannan tsarin. Sa'an nan kuma kada idan kana shiga na farko ka fara jarabawan, zai iya nuno maka English da Arabic. To ka danna Arabic kawai, ya fi maka sauƙi. In ka danna English zai maka tarjamansa ne gabaki ɗaya, to kuma zai ɗan ruɗar da kai. Sa'an nan duk lokacin da ka yi gaba ya ƙara nuno maka, sai ka danna Arabic ɗin nan. Wannan kenan. Sai abin da ya kamata mu sani a dangane da jarabawan. Jarabawan nan minti 85 ne wannan jarabawa. Sa'an nan kuma jarabawan kashi uku ne. Kashin farko akwai fahimul masmu'. Menene fahimul masmu'? Da a kawo maka sautiya ne, wani sauti, wani audio haka, sai ka nutsu sosai ka sami earpiece ka saka. In za ku jarabawan ku samu gurare mai shiru wanda babu surutayya. Wannan fahimul masmu' ɗin da aka kawo maka sautiya, wata audio haka, a ciki za a iya kawo maka wani yayi waya da wani. Ya ce waye da a cikin tambayoyin ya tambaye ka waye yayi waya da wane. Sai a kawo maka sunaye sai ka zaɓa. Za a iya kawo muku ƙaran a airport ne, a ce jirgi rihila mai namba kaza, jirgi mai namba kaza za ta tashi. To a cikin tambayan a tambaye ka meye namban jirgin, ko kuma wani ya je maɗa'am wajen cin abinci kenan, a ce me da me ya saya. Da a tambaye ka waye ya je wajen cin abincin. Ire-iren wannan su ne za su zo a audio. Wannan shine kashi na farko na jarabawa. Sai kashi na biyu na jarabawan shine fahimul maqru. Za a kawo maka dogon rubutu ne ka karanta, sai a zo maka tambayoyi a ciki a ga fahimtanka. Wannan shine gefe na biyu. Sai gefe na uku shine tambaya akan Larabci. Misali za a iya kawo maka inna, a ce maka inna me take yi wa abun da zai zo gabanta. Takan masa nasba ne ko jarra ko takan mai da shi marfu'i. Misalin irin waɗannan abubuwan. Kuma tambaya 100 ne kuma a cikin minti 85. Don haka yana da kyau ɗalibai su kula. To misali yanzu in ka zo kana so ka shiga jarabawa, dama ɗalibin da ya yi applying tun farko shi in yana so ya duba, sai ka je nan sai ka saka admission. Yauwa, gashi nan ya fito admission.iu.edu.sa. Sai ka ce go, ko ba haka ba?
Kana danna shiga, idan yauwa ya buɗe maka, sai ka zaɓi yaren da ka fi fahimta, ko Arabic ko English. Misali mu ce English. To kaga ya buɗe maka. Sai ka je new application. Yauwa. To ka gani ko? Ina fatan muna gani. To new application ya buɗe maka. To ga yanda abun yake. Yauwa, ga yanda abun yake. Sai ka zo nan log in. Kana taɓa log in zai buɗe maka. Akwai ismul mustaqdim. Lokacin da ka yi apply, ka yi apply da email ɗinka. To ismul mustaqdim a nan email ɗinka za ka sa. Ina fatan muna fahimta. Misali yanzu zan saka email a nan misali. To ya ƙi dannuwa. Bari mu jira ya dannu. Sai ka sa email ɗinka a nan. Ko me ya faru? Yauwa, sai ka sa email ɗinka a nan. Misali kenan nake mana. Yauwa, in ka sa email ɗinka sai ka sa a lokacin ka yi creating ɗin password, shine kalimatul murur kenan. Ina fatan muna fahimta. Sai ka saka shi, in ka saka to zai buɗe maka. Yauwa, yana buɗe maka to ka gani eligible for Arabic exam. Wannan an ba shi dama kenan. To wannan raƙamu tasjil ɗin shine number da za ka je ka shiga jarabawan da shi. Sai ka yi copy ɗinsa. In ka yi copy ɗinsa, inda za ka ɗan koma baya misali, farkon shigowanka wannan safa ɗin, kun gan shi ko? Da ku ga nan link to exam portal gashi nan. Yauwa, link to exam portal nan wajen shi za ka danna. Kana dannawa zai buɗe maka. In ya buɗe maka, za ka ga ya ce maka ismul mustaqdim. To wannan number raƙamu tasjil ɗinka, registration number ka, na ga yawanci ya fara da 21 ne. Sai ka yi copy ɗinsa a nan ko kuma ka rubuta shi a nan. Sai kuma ka zo ka ƙara maimaita shi a wajen kalimatul, gashi nan kalimatul murur. Sai ka ƙara maimaita shi a nan. In ka maimaita sai ka zo nan tasjil dukhul. Kana danna tasjil dukhul ɗin nan kai tsaye zai buɗe maka. In an sa jarabawan nan wajen da aka sa anta gairu musajjil haliyan. Yauwa, to a wajen da aka an sa maka al-iktibar, sai ka danna kan iktibar ɗin. Kana danna kan iktibar ɗin zai ce maka ba da. To ka sani fa kana fara wannan ba a tsayar da jarabawa kuma ba da idan ka yi ba kuma zai yi submitting ɗin kansa automatically. Don haka yana da kyau ɗalibai mu kiyaye, mu kuma ka yi ƙoƙari ka kiyaye lokaci. Lokacin da ya jarabawan nan shine ƙarfe 7 agogon Saudiyya, ƙarfe 5 agogon Najeriya. Don haka yi mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan lokacin. Abu kuma na farko shine mu nemi taimakon Allah a cikin wannan jarabawan. Allah Ubangiji ya datar da 'yan uwa kuma Allah Ubangiji ya sa a dace. Muna muku fatan alkhairi da cin nasara. Assalamu alaikum.